Ok, da farko ina so in ɗauki wannan zarafi domin in gode ma shi shugaban kasa Barack Obama da kuma mutanen Amerika. Domin ba kowane mutum ba ne zai iya ɗaukan mutane 500 ka zo ka ciyar da su, ka biya musu kuɗin jirgin zuwa da dawowa, sannan kuma ka koya musu na tsawon sati 6. Saboda haka ina so in kira ga shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari domin ya tashi tsaye saboda ya inganta rayuwar mutanen Najeriya. Matasa su ne shugabannin gobe. Idan aka samu matasa masu inganci kamar mu 40 da muka zo a Najeriya, muka rungumi koyarwar abin da muka koya a nan, zai ɗaure sosai. Sannan ina buƙatar idan ya yarda ya haɗa kanmu mu haɗu saboda mu san yadda za mu samu taimako, ba lalle ta kuɗi ba, amma taimako ta biyan ta kira ga gwamnatocin jihohi da kuma ministries da department domin su haɗa kai tare da mu domin mu samu mu yi training ma mutane, sannan kuma mu samu mu bunkasa irin waɗannan abubuwan da muka koya. Shi shugaban kasa na tabbata mutum ne wanda kowane mutum ya yarda cewa shi yana da daraja, domin mutum ne wanda kowane mutum ya ga cewa zai iya yin wani abin da zai canja Najeriya. Ta dalilin haka ne ina kira ga shi ya rungumi wannan program ɗin, dukkan fellows na wannan program ya rungume su, mu yi aiki tare, domin mun koyi abubuwa da yawa wanda za mu iya ba da gudumawar mu a cikin ƙasar Najeriya.